Ƙungiyar North West Youth Support for Good Governance ta bayyana buƙatar maido da ƙungiyar Tinubu Ƙaura Group (TKG) domin ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da shugabanci mai nagarta da kuma tallafawa ƙoƙarin tabbatar da nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Dr. Nasir Idris a karo na biyu. Wannan kiran ya fito ne a lokacin wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin Kebbi, inda kakakin ƙungiyar, Comrade Muhammad Faruk Umar, ya bayyana cewa matasa daga yankin Arewa maso Yamma na son ganin an ba su dama wajen ci gaba da goyon bayan shugabanni da suka zaɓa tare da tabbatar da ci gaba da nasarorin da aka samu tun bayan zaɓen shekarar 2023. Ƙungiyar ta TKG ta fara taka muhimmiyar rawa a wajen haɗa kan matasa da wayar da kai game da shugabanci na gari. Yanzu muna kira ga Gwamna Dr. Nasir Idris da ya sake dawo da ƙungiyar cikin tsarin siyasa domin ci gaba da bayar da gudunmawar da take bayarwa, in ji Comrade Faruk. An dai ƙirƙiri ƙungiyar ta TKG ta kuma soma gudanar da ayyukanta a watan Fabrairun shekarar 2025. Daga bisani sato kasa kaɗi ya yi sanadiyyar dakatar da ita da Gwamna Dr. Nasir Idris ya yi. Ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar tana da tushe a kowane lungu da saƙo na Arewa maso Yamma, kuma tana da ƙarfin haɗa kan matasa don cimma muradun siyasa da ci gaba a cikin al'umma.
TKG da an ka kashe, gaskiyar magana babu wata ƙungiya wadda take son al'ummar jihar Kebbi kuma take son ci gaban mulkin jihar, mulkin kamar girma gwamna, wadda ta wuce KTG. Saboda dalili na shine ƙungiya ita ce kake iya sa ka ce ta bari ta bari, kake cewa ta yi ta yi. Mun ga wannan ya faru, ka ce su dakanta, sun dakanta.
Shugaba Tinubu da Gwamna Dr. Nasir Idris sun cancanci samun ƙarin wa'adin shugabanci saboda irin ayyukan ci gaba da suka aiwatar. Muna nan a shirye mu ci gaba da mara musu baya ta hanyar wayar da kan al'umma da kuma ƙarfafa gwiwar jama'a domin ci gaba da goyon bayansu, in ji shi.
Gwamnatocin baya waɗanda sun ka wuce, mun ga ƙungiyoyi ƙungiyoyi waɗanda sun ka biyo. Sannan mai girma gwamna, Hausawa suna karin magana sun ka ce duk mai son uwa ya so ɗanta. A ƙungiyar TKG, waɗanda sun ka assasa ta mutane na waɗanda yau ko bayan baka saman mulki kana tare da su. Akwai ƙananka, uwarku guda ubanku guda da shi cikinta. Sannan kuma akwai surukinka cikinta, waɗanda da ka gani ko bayan ka sauka saman mulki har gobe kana nan tare da su.
Ƙungiyar ta kuma sha alwashin gudanar da gangamin wayar da kan al'umma a faɗin jihar Kebbi domin ƙarfafa zaman lafiya, wayar da kan masu jefa ƙuri'a da kuma inganta fahimtar jama'a kan muhimmancin shugabanci mai ma'ana. An kammala taron ne da kira ga gwamnati da ta ƙara baiwa matasa dama a cikin gwamnati, a manyan muƙamai da kuma wajen tsara manufofin da za su amfani al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.